Sunana Khadija Muhammad Adam. Na tsaya a gaban ku domin na tunatar da ku abubuwan da suke wajaba a kan iyaye na haƙoƙin 'ya'yansu. Ya ku 'yan uwana musulmai masu girma, da yawa daga cikin iyaye suna zaton cewa suna da iko wajen tarbiyyar yaransu ta hanyar ƙwarewarsu da kuma hankalin da ya mallaka. Suna tunanin sanya yaransu a makarantu manya-manya da kuma ba su wayoyi ko laptop kafin su kai matakin balaga. Yana ganin idan ya yi hakan ya sauke hakkinsu, kuma yana ganin hakan zai sa ya mallaki zukatansu ta yadda za su dinga gaya mai abubuwan da bai sani ba. Wannan kuskure ne babba, domin sanya yara a makarantu babba da kuma ba su abubuwan da za ku dinga chat kafin su kai matakin balaga ba ta daga cikin tarbiyyantar da yara abin da zai amfanar da su. Ya zama wajibi iyaye su sani duk wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya wakilta shi a kansa sai ya ɓata, kuma duk wanda ya wakilta shi akan iliminsa zai sami ƙasƙanci. Iyaye ana so su yi riko da tarbiyya mai amfani, daga ciki akwai zaɓin mata ta gari. Ya zama wajibi ga baba ya zaɓa ma 'ya'yansa uwa ta gari, wacce kowa ya shaida rayuwarta rayuwa ne mai kyau, ba wacce ta taso daga gidan da babu tarbiyya ba ko da kyakkyawa ce. Ita ma kuma haka. Na biyu, ana so su biyu su yi riko da addu'a. Wajibi ne a kansu su biyu su yawaita addu'a akan Allah ya ba su 'ya'ya na gari, kuma haka zai kasance ne kafin a haife su, kamar yadda Annabi Zakariya, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya roƙi Ubangijinsa. Na uku, ya zama wajibi mahaifiyan ta yawaita karatun Alƙur'ani da barin da ambatan Allah Maɗaukaki da barin zagi da tsinuwa da sauran halayen da ba su da kyau. Hakan ana so a kula da shi kafin a haifi yaro da wata 5, in ba haka ba zai kasance sai a hankali. Na huɗu, ya kasance iyayen su biyu za a dinga siffanta su da halaye na gari. Waɗannan su kuma hakan zai kasance kafin a haife su. Waɗannan suna daga matuƙar mahimmanci a wajen iyaye. Na biyar, iyaye su sani lallai su yara a lokacin da suke tasowa za a samu wani daga cikinsu ya kai shekara 7, sai a sanar da shi abin da zai fara gabatarwa a yininsa, ita ce sallar asuba. Shi yasa ya zama wajibi akan iyaye su umarci yaran su yayi sallah idan ya kai shekara 7, sai su buge shi idan ya kai shekara 10 bai yi ba, kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.